Ka gane, ka san ƙungiyoyin irin wayo ne. Ya ga sabbin ƙungiyoyin yanzu da suke tasowa yanzu wanda ma ba abin da suka sani a harkar na su riƙa rena mutane suna.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na wasa mai kama da faɗa, wato damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. A hannun dama na gani da dogo dogo Mai Takwasara, ko in ce dogon dogon Mai Takwasara. A hannun haguna kuma gani tare da ɗan Aliyun ɗan Shago, ɗan dambe wanda aka fi kira ɗan Aliyu Ƙarfe, ɗan Aliyu Rodi daga ɓangaren Jamus. Za su fafata dambe na zunzurutun kuɗi har naira 100,000 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marabar Nyanya ranar Ladi. Bara in fara da hannun dama na, shine dogon dogon Mai Takwasara. Dogon dogon Mai Takwasara, ka kalli 'yan kallo ka gaishe su.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Iyayen gidanmu Gurma da Kudu Jamus, ina ba kowa gaisuwa, barka da yau.
Sai dai dogon dogon Mai Takwasara, ko ganin ɗan Aliyu a hannun hagunka ne, na ji muryan ma da kyar kake buɗe ta, ko tun yanzu ya ka bashi kisa ne?
Ai kai ka sani murya na yadda yake, amma ba wai magana na ba da kisa ba. Kawai dai Allah dai ya kai mu, Allah ya sa ai lahiya tashi lafiya.
Ɗan Aliyu, ka gaida, ka kalli 'yan kallo, ka gaida masoyanka.
To, assalamu alaikum iyayen gidan maza da mata da ɗimbin duniya ga baki ɗaya, Gurmaɗa da arewa da kudu. Ina muku fata alkhairi ta cikin wannan safiya ranar Alhamis mai 7 ga watan 2024.
To, ɗan Aliyu ɗan Shago, za ku fafata dambe na naira 100,000 tsakaninka da dogon dogon Mai Takwasara. Wai ma dai kun taɓa dambe da dogon dogon Mai Takwasara?
Eh, mun taɓa dambe da shi, mun yi dambe da shi ya kai ko bai kai biyar ba zai kai uku ko huɗu. Don a nan ma gidan mu taɓa dambe da shi ba in ba nan gidan ba.
Akwai kisa tsakaninku?
A bai taɓa buge ni ban taɓa buge shi ba.
Dogon dogon Mai Takwasara, kun yi dambe da ɗan Aliyu aƙalla guda nawa?
Eh, gaskiya kamar yadda ya ce dai zuwa huɗu zuwa biyar ɗin mun yi da shi, ba kisa tsakanina da shi.
To, kai ne baka tsayawa ko kuma ɗan Aliyu ne baya tsayawa?
A'a, kawai ba wanda bai tsayawa cikin mu, kawai damben ne kawai kisa ce abba ta zo ba. Amma ai muna dambe da shi kuma kowa yana tsaya a yi dambe. Kawai kisa ne abba ta zo ba.
Kun taɓa haɗuwa da ɗan Aliyu a wani waje, wani gidan dambe in ba nan ba?
A mun sha haɗuwa a Katsina, amma kuma ba mu taɓa dambe da shi ba sai a nan Maraba.
Baka taɓa kama shi ba ne kana jin tsoro ko kuma dai me?
Eh, gaskiya ni ai ba ba kowane ɗan dambe yake sama garan kai tsaye in kama shi ba, amma in an haɗa ni da shi kuma ban cewa ban yi, sai in shi ya nuna bai yi da ni, kuma ni ma ba zan takura in ce ina yi da shi ba.
Ko kuma mutunci ne
Ni haka rayuwa na yake.
Eh, ɗan Aliyu, na san kamar yadda ka faɗa kun yi dambe aƙalla huɗu zuwa biyar da dogon dogon Mai Takwasara, dambe babu kisa. Ga dambe an sa muku na kuɗi, dambe ne na kece raini, damben ƙwatar 'yanci. Ya kake kallon damben? Ana ganin cewa ɗan Aliyu dambensa baya jira. In an yi a gama, a yi a tashi ne. Ya kake ganin damben? Na san a shekarun da ɗan Aliyu yayi yana dambe, a kuma fasahar dambe ta ɗan Ali, zai iya gane dambe za ta yi kisa a minti kaza ko kuma za ta yi kisa a awa kaza ko kuma za ta yi kisa a turmi kaza. Ya ɗan Aliyu yake kallon wannan dambe?
Eh, ni ba Allah Masara ba ne ni. Ko ba haka ba?
Menene Allah Musuru?
Eh, abin da ban sani ba in ce zan faɗe shi kamar abin da zai faru. Ya zaka ce wai zan ya dambe zai kasance ba haka wani sai abin da Allah ya ka kamar damben mu.
To ko ɗan Aliyu ka ba da kisa ne tun yanzu kai ma?
Wala wala. Kai gargu ma a garmu. Ka kora nan damben mu da garkocin nan. Duk abin da zan yi na yi. Ka san Allah ba a mai dole. Eh, duk abin da Allah ya yi annabi sai dai ce to ko ba haka ba ne ba.
Haka take.
Wannan kaddara ita musulmi ta kace ai damben mu da dogon dogo ban ce ina tsoro na ban ce ina tsoron shi ba, ko ba haka ba ne. Wani lokacin da ni na fara sanin shi aka na fara sanin shi dan bai taba kama ni ba. Amma dan matakai saboda ni yanzu ba wannan ce wai ya kama ni wai ba zan ce ba zan yi dambe ba. Ka gane? In dai mutum zai kama ni in ce ban yi nan mara shi ba sai dai in haƙura dan ba kawai gaba ki ɗaya. Amma yanzu ai neman abinci ake yi, ko ba haka ba ne ba. Ni wallahi tallahi ko buge ni ma kai ni alhamdulillah in dai zan samu. Ni baƙin ciki na dai a buge ni ban samu ba. Ka gane?
Ɗan Aliyu, wannan dambe a al'adar dambe shine za a iya cewa duk ɗan damben da ya buge ka a da za ga bin sa kake gari gari.
Sai ka nemo wannan fansa taka. Yanzu an daina wannan al'adar ne a dambe, ko kuma dai yanzu me yake faruwa, ko kuma damben ta canja ne yanzu, ko in mutum ya bige kama kai ka bar masa ka haƙura da fansar ka?
Kamar ya in ya bi kamar ya sai dai in ba ta haɗa ba in ta bin shi kam sai ka ce ina jiran shi.
Ai ka san da idan ɗan dambe ya buge ka a Maraban Nyanya, in ka ji shi a Kano sai ka bi shi ka nemo fansar.
A mu dai a zamanin mu gaskiya mu ba mu yi wannan ba. Shekara 18 ta wuce. Yawwa, shekara 18. Wannan shekara ina dambe ba wani ya ce sai dai in ta haɗa gare in ta bin kamar laifin kashe min wani dambe ne za ta haɗa ai ka gane ba wani ta bibiyar ka ba in ce to okay, ai in ina ma bibiyar ka Allah zai ƙara baka sa'a a kaina ga wani, amma a banza zan watsi da kai za ka kawo kanka. Shi abin da Allah ya na ga ma annabi sai dai ce to ko ba haka ba ne ba.
Yanzu wannan dambe da aka haɗa ka da Dogo Mai Takwasara, Dogon Dogon Mai Takwasara, na san ɗan Aliyu yana dambe bakin gwargwado, kuma kamar yadda na gaya maka dambe ɗan Aliyu baya jira. Iya me zaka gaya wa 'yan kallo na Jamus game da Dogon Dogon Mai Takwasara?
Yawwa, ai ban nan ce ma yan kallo kawai ka gane gaba yanda wannan lokacin ranar Lahadi kaddara ta hau mu, ko ba haka ba ne ba? Don Allah ya da ba ni ke da kaina ba, Allah ke da ni. Allah dai ya ba mu sa'a. Da ni da shi ban san wanda zai buge wani ba. Amma ina da confidence ɗin Allah ya yarda in dai da rayuwa yanda ni ma na ƙunshi baƙin cikin wancan satin to zan faranta masa rai in Allah ya yarda.
Wai me dan Aliyu baya so in suna dambe da mutum ya ga yayi masa harkar dambe?
Kamar me kenan?
Ka san akwai dan damben da baya so ya ga dan dambe yana wani abu, ko gudu ko tsokale ido ko gashi nan dai. Me dan Aliyu baya so a dambe ya ga in yana dambe da mutum abokin dambensa yana yi?
Ai duk abin da ka iya na iya, in cizo ma ka iya na iya, duk abin da kai man in dai aka ce ba a so ka yi man to ni ban ce ma haka barewa da ka man sai na rama. Yawwa, amma in aka ce ba abu ba ka yi man ba zan ma ba. To ai misali in ka ce min wai kana tsona ido ko kuma kana yin abu in ce to kamar za a ce ma kamar tsoron ka nake. Duk abin da ka iya kai a dambe. Ni ma in dai na iya ba a ce ban yi ba, ko ba haka ba ne ba? Ai ta dambe duk abin da ka iya za ka yi, ba wani magana a ce ko ana sa ma hannu a ido ko kuma ba wannan magana.
Dogon Dogon Mai Takwasara, na tambayi dan Aliyu na ce a ganinsa, a gogewarsa a dambe da kuma saninsa a dambe, yana ganin a turmi nawa za ta kisa. Dan Aliyu bai gaya mun ba, amma na san Dogon Dogon Mai Takwasara shi gurma ya fito can ɓangaren birnin Kebbi. Na san Dogon Dogon Mai Takwasara zai iya gane ya dambe take a cikin minti nawa, a cikin saƙon nawa, a cikin nawa dambe za ta yi kisa. Kamar dambanka da aka ga kuna yi da abokin dambanka dan Yalo, wannan damban taka dan Alin dan Shago, kana ganin za ta yi kisa ko kuma dai durwa ta shi?
Insha Allah damban nan za ta yi kisa da yardar Ubangiji.
Wa zai buge wani? Kai zai shi zai buge ko kai zaka buge?
Eh to wannan kuma annan Allah subhanahu wata'ala shi yake sane da wannan, amma insha Allah damban mu za ta yi kisa da yardar Ubangiji. Yan kallo kuma ku taho ku yi kallo. Za ta yi kisa insha Allah, ko cikin turmi na biyu in Allah da za ta yi kisa. Duk wanda za a buge nan za a buge shi in Allah ya yarda.
Na tambayi dan Aliyu na ce meye dan Aliyu baya so a harkar dambe dan dambe ya masa an sana dambe da shi? Dogon Dogon Mai Takwasara, menene baya so a harkar dambe dan dambe ya masa?
To ni ma zan ce abin da zan ce wai bana so wai a ɗan nan, duk wanda ka yi mun ni ko zan san wadda zan fito ma da ita. A dambe za ka yi kalan naka, shi ko mutum in ma na san kana yin abin da bana so, ai ni ko sai hito ma da dubarar da kai ko baka san da ita ba. A harkar dambe kowa ya iya nashi kalan rayuwa, kowa kuma da tashi yake tafiya a dambe.
Eh, wani dan dambe ne Dogon Dogon Mai Takwasara a harkar dambe baya so ya ga ya faɗi?
Eh to ai baka bambanta a Gurmaɗa ko a Jamus.
Gidanka ne ba ka so kowa ya faɗi ba. Bangaren arewa da kuma kudu.
Eh to gaskiya in aka ce dambe da kudu da arewa, gaskiya akwai ɗan damben da gaskiya bana son in ga ya faɗi. Ko kawai dai rayuwa na da nashi ne kawai ni dai yayi mun a rayuwa.
Wani ɗan dambe ne wannan?
Ba kowa ba ne illa Auta, Autan ɗan Bunza.
Autan ɗan Bunza baka so ga ya faɗi.
Kawai rayuwa na ni dai yayi mun a rayuwa na. Don mutum in dai an ce ma ya iya zama da mutane to ni yana burge ni.
Ɗan Aliyu, a ɓangaren Gurmaɗa da kudawan dambe, wani ɗan dambe ne baka so ka ga ya faɗi saboda amantaka?
Mara uba, ani gaji mutanen suna da dama. Amma a Gurmaɗa yanzu duniyar dambe kuma mun yi dambe da shi ba nan damben ma gasa. Allah wannan yaron garkuwar kurma domin Allah ban son in ga an buge shi saboda ka gane don wani yaro da ya taso Daga 2018 abin da ya kai 18 abin da ya kai 19, 20, 20. Ka gane? Akwai marasa kunya gurin da gaji. Amma ni ba ni son wai wani yaro wai ni wani ƙauna ma ni ma mara kunya ne ka sani. Yawwa. Amma domin Allah ba wai na ce ma wai ko ina tsoron shi ba ne, a'a. Mun yi damben gasa nan. Ya ji ni na ji shi. Amma kawai rayuwar shi saboda shi bai ɗauki duniya da faɗi ba, ka gane? Yawwa, ya san na gaba da shi, ya san mutuncin mutane. Domin Allah ina baƙin cikin in ga an bi yawan nara.
Eh, autan dogon dogon Mai Takwasara, a cikin saƙon ɗaya ko kuma a cikin minti ɗaya, ƙasa da minti ɗaya, me za ka rufe min da shi?
So abin da zan rufe ma da shi, zan ce iyayen gidanmu Gurmaɗa, Kudu, Jamus, kowa da kowa na ƙasan waje, na ina ne, kowane ƙasashe, muna miƙa gaisuwa ta a gare su, kuma ina godiya bisa ga abubuwan da suke muna na alkhairi. Nan muna fatan alkhairin Allah ya ba mu ɗorewa a rayuwarmu, Allah ya ba mu ci gaba a ƙasanmu.
Dan Aliyu, me za ka rufe min da shi a cikin minti ɗaya?
Me kake so in ce ma?
Me za ka rufe min da shi?
Kamar me kenan?
Ko ma menene ka rufe min da shi?
Eh to ai sai ya gaya ma abin da kake so ne.
To ai dan Aliyu nake tambaya, ai kai ka san abin da za ka rufe.
Eh to ai abin da kake so sai ka tambaye ni ka ce min kamar abu kaza abu kaza zan baka.
Yanzu in nace rufe min magana, ai ka san za mu kulle shirin ne yanzu. Ai ka san abin da za mu, eh ka san abin da za ka kulle min da shi.
Okay to ai
A'a gaisuwa ce, a'a sako ne ga jamawa, a'a sako ne ga Gurmaɗa, kai ka san abin da za ka kulle min.
Okay, ka gama tambayoyin naka?
Eh, na gama.
Okay. To lalo, yan kallon mu ba abin za mu ce, ga naku in ne dan mutan Katsinawa ba, dan mutan kuma Dutsen ma. Yawwa, ɗan Aliyu Zaki wanda ake ce ma da gungume, ƙarfe, maci ƙarafa, ginshiƙi, bulo. Yawwa, duk sunana ne ko ba haka ba ne, ko kuma ka ce AJ Zaki, ko kuma ka ce ma Zakin, duk sunana ne. Eh, yan kallon Gurmaɗa da kudu da arewatawa. Yawwa, ƙarfen nan ne wanda ke sanya kunya. Wannan season ɗin ma wannan dogon zan sharɓe maku shi. Zan sharɓe shi. Kaji saboda ni da yin da shi ba wani magana wai keja ko ba haka ba ne, ko ya buge ni ko in buge shi ne ko ba haka ba ne. Ni dai farin ciki na kawai da an buga mu samu alheri ya samu alheri, to ni guri na ya cika gaji. Ni ba wani magana wai dan ka buge ni wayan jawo shi kawai, ni magana ta inda cika aljihuna na. Amma zan sharɓe shi, kuna ganin shi kamar mai gida ne, mai gida ne ma ya san karan ba daɗi, ya sani ana yin wahala ko ba haka ba ne ba. Amma mu har yanzu dai muna nan ma tallaɓa da ƴan gura-gura dai wanda za mu ɗan riƙa neman abinci saboda ƙarin mu bai ƙare ba, ko ba haka ba ne ba. Ku taya mu da addu'a Allah ba mu sa'a ga wannan sharɓe ba, saboda ba wai ƙarami mana gudan ƙato na wallahi tallahi kayan sai mun mai fasaha da za mu wuce da shi koko.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da dogon dogon Mai Takwasara da yake hannun dama na da kuma ɗan Aliyu ɗan Shago da yake hannun haguna. Masu kallo, kada ku bari a baku labari a wannan rana ta rali, ko in ce ranar Ladi mai zuwa, a wannan gidan dambe Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya.
Ban gama ba.
To a cikin minti ɗaya na baka.
Wallahi tallahi in bacin aron dogo da na ya gaba, saboda dogo abokin dambe ne sosai batun yanzu ko da fara zuwa Abuja nan ba wanda ya fara dambe da shi in ba ni ba. In kuma ƙarya ne a tambaye. Da to Abuja ba wanda ya fara dambe da shi in ba ni ba. Tun lokacin tsutsan na kaina. Haji. Amma saboda ajin shi ne, saboda wallahi da ran Monday zan wuce. To ba uwar da aka Wai Monday ta wuce ba uwar da aka maka nake zanen nan gidan.
Monday da ta wuce.
Ko ba haka wani
Kila ka zauna damban kuɗi da zaka yi.
Ba wani damban kuɗi, damban kuɗi kasuwa nake zuwa can. Ka gane ba wai nan.
Ko dai dan Aliyu yana shirin barin damban nan ne wai?
Ba wani magana ina shirin barin shirin dambe. Ni dambe ce ka gane yanzu. In ina gida in ba ka kira ni ba. Wani shirin da gano ne wani gari wai in je in tona.
To shi yasa nace dan Aliyu yana shirin barin damba kenan.
Eh, in lokaci ya zama bari. Amma ka gane ka san ƙungiyoyi ne irin wayo ne. Ya ga sabbin ƙungiyoyi yanzu wanda suke tasowa yanzu wanda ma ba abin da suka sani a harkar na su riƙa rena mutane wayo suna ga su nan gurin mun sani. Ni duk wata ƙungiya ta dannin mana da ba wanda nake tsoro wallahi tallahi. Ga su nan suna ji na ni ne. Sai kana lahiya suke yi da kai Qur'ani, in baka lahiya wallahi ba su san ka. Kaji mutum ɗaya zuwa biyu zan ce ma ya taimaka ko lokacin na kwanta rashin lahiya. Wannan fiyalu ɗana na ƙungiyar Kaduna. Qur'ani yawwa, amma suna nan mu mun san su kaji. Yasa ni ban zuwa gidan wannan ce taimaka man, ƙarya kake. Dan da ka je ka ce dan nan wai ƙungiya taimaka ma, nan zai riƙa gaya ma magana wai mi kai me. Allah ji kanjin sina bai mutu ba, ga nan ma mun gani suna da dama kawai wannan dai ba mu zuwa muna fallasawa ne.
To.
Masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta muke Dan Aliyun Ɗan Shago, dan dambe daga ɓangaren Jamus.
Sakewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.